Kaŋ n'iri no daama, a n'iri cabe hunkuna iri go alsilaamataray hando kaŋ se i ga ne Rabi'in al-Awwal, maana, wala ay ma ne Rabi', ifo no i ga ne binde?
Rabi'ul Awwal.
Jumada al-Ula day, wala zama Rabi'ul Awwal, hunkuna zaari 30 no iri foy.
Rabi'u Thani.
Day kaŋ Rabi'u Thani. Rabi'ul Awwal day, Rabi'u Thani hando, afwan. Zarmey ga ne a se gaani banda hando. Mate kaŋ cine araŋ maa communiqué ra kaŋ hunkuna muhadara go no kaŋ i ga kayandi nango jingaray suubanante wane wo ra kaŋ se i ga ne Masjid AI. Da Irkoy ba, alfagey to kwaara kaŋ ga kay da muhadara. Muhadara i ga a te Zarma ciine ga da Hausa ciine ga, maana alfaga ga a te Hausa ciine ga, i ga a te taaliq Zarma ciine ga. Wo-din se, insha Allah, ɲa fo siney kaŋ yaŋ go gama ra, i ma kookari ga maanu ga hangan wo kaŋ alfagey kate ga toonandi iri ga. 'Yan uwa musulmai, kamar yadda muka sani, yau muna daren
farko.
Asabar.
Daren Asabar.
Dare na farko na watan Rabi'u Thani, shekara 1443 ta hijira na Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda kun ka ji a cikin sanarwa cewa yau akwai babban muhadara wanda za a yi a nan ga masallaci Masjid AI. Insha Allah, malamai da za su gabatar da wannan muhadara sun iso, sun halarto. Don haka za mu ba Malam Sheikh Al-Doktor Mana Murtada Muhammad Suleiman zai muna bayani ne ko faɗakarwa bisa wata cuta wanda ta addabe al'umma. Wannan cuta ita ce ar-rishwatu wa khataruha ala al-fardi wal mujtama. Ma'ana cin hanci da kuma hadari da akwai cikin cin hanci ga ɗaiɗaikun mutane da kuma ga al'umma gaba ɗaya. Don haka muna nema ga 'yan uwa waɗanda suke kusa su yi ƙoƙari su halarto don su saurari bayanai da malam zai gabatar mana. Za mu ce ma malam, falyatafaddal mashkuran ma'jura.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، bayan haka, 'yan uwa musulmi, muna muku sallama ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Yau kamar yadda Sheikh Suleiman ya faɗa a cikin gabatarwar shi, muna dare na Asabar wanda ke daidai da 1 ga watan Rabi'u Thani. Rabi'un Thani, hijiran Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1443, wanda kuma shine ya dace da 5 ga watan November, miladiya tana da shekara 2021. Muna godiya ga Allah Maɗaukaki wanda ya ƙaddara haɗuwanmu a wannan guri, a wannan masallaci na AI, wanda yake unguwar Kalle Est. Godiya ta tabbata ga Allah. Muna roƙon shi kuma kamar yadda ya kaddara haɗuwanmu nan, ya tattara mu a gidan aljanna. Maudu'inmu, kamar yadda muka sani, kamar yadda aka faɗa a cikin sanarwa, shine الرشوة وخطرها على الفرد والمجتمع. Rashawa ko kuma cin hanci da haɗarin da ke tare da shi a bisa ɗaiɗaikun mutane da kuma al'umma gabaki ɗaya da jama'a waɗanda suke rayuwa a guri guda. ‘Yan uwa musulmi, mu san da cewa shari'ar musulunci shari'a ce wadda ta zo domin ta tabbatar da abin da ke maslaha, in ma ya kasance maslaha ce tsantsa ko kuma maslaha ce wadda take rajiha, ma'ana amfanin da ke cikin abin ya fi yawa. Idan kaga Allah Maɗaukaki ya halatta abu, ko ya kasance alkhairi ne tsantsa, ko kuma alkhairin da ke cikin shi da maslahar da ke cikin shi tahi sharrin da ke a ciki. Haka ne idan kaga Allah Maɗaukaki ya haramta wani abu, ya haramtar da wani abu, ka san da cewa maslahar shi maslaha ce wadda babu ita gaba ɗaya, ko kuma maslaha ce wadda mafsada da ke tare da ita tana da rinjaye akan maslahar, ma'ana amfanin da ke ciki bai kai cutar da ke ciki ba. Shi ya sanya shari'a ta haramtar da wannan abu. Don haka yana daga cikin ababen da shari'ar musulunci ta zo mana da shi, abin da ta zo domin tabbatar da shi, yaɗa ainihin ruhi na dangantaka da son juna tsakanin musulmi, da kuma tarbiyyantar da ma'anoni waɗanda suke na izza da ɗaukaka da karama da amana tsakaninsu a cikin zukatansu, da kuma kawar da dukkan zalunci tsakanin musulmi. Allah Maɗaukaki yana cewa: "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Ya kai manzo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce ba mu aiko ka ba face rahama ne ga dukkan halittu. Manzo sallallahu alaihi wasallam rahama ne ga ainihin waɗanda suka yi imani da shi, rahama ne kuma ga ainihin hatta waɗanda ba su yi imani da shi ba. Saboda manzo sallallahu alaihi wasallam shine ya zo da tsari wanda wannan tsarin shi kaɗai ne zai iya daidaita duniya. Dukkan wani tsari da za a bi wanda ya zo daga ainihin tunani na abin halitta, tunani na 'yan adam, tsari ne wanda ba zai kai mutane ga gacci ba. Tsari ne wanda yau muna ga sakamakon shi. Sakamakon shi shine duniya ta kasa zamnawa lahiya. Inda an bi tsari na manzo sallallahu alaihi wasallam, da kowa zai samu haƙƙin shi, wanda ke musulmi da wanda ke ba musulmi ba, da duniya ta zamna lahiya. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance rahama ne ga dukkan ababen halitta, kamar yadda Allah Maɗaukaki ya ba mu labari a cikin wannan ayar. Don haka ‘yan uwa musulmi, mumini na haƙiƙa shine muminin da yake jin tsoron Allah game da ainihin wani aiki wanda aka wakilta mishi, wani nauyi wanda aka ɗora mishi. Shine wanda yake ba da amanar da aka dangana zuwa gare shi, yana ƙoƙarin kyautata ainihin aikin da aka ba shi tare da ikhlasi, ma'ana tsantsanta ainihin neman lada wajen Allah Maɗaukaki. Yana son Allah Maɗaukaki ya ba shi ladan ainihin wannan aikin, ba saboda mutane ke ba, yana mu'amalantar Allah Maɗaukaki ne, yana son ladan da ke wajen Allah da sakamakon da ke wajen Allah, yana kuma jin tsoron ukubar Allah. Mumini na gari, ‘yan uwa musulmi, shine wanda ya san da cewa amana wadda aka damƙa mishi abu ce wadda take mai girma, mas'uliya ce wadda take babba. Wai idan an baka matsayi, kakka ɗauka cewa wannan tashrif ne. Akwai tashrif a cikin shi, amma taklif ne, saboda akwai ranar da za ka tsaya gaban Allah Allah zai maka hisabi akan wannan amana da aka dora maka. Kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkanku masu kiwo ne, dukkanku kuma za a tambaye ku game da abin nan da aka wakilta muku ku kula da kiwonsu. Haka ne Allah Maɗaukaki yana cewa, inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bainan nas an tahkumu bil adl inna Allah ni'ma ya'idhukum bih, ni'ma ya'idhukum bih. Lalle Allah yana umurninku da ku ba da amana, amanoni zuwa ga mazawanta. Dukkan amanar da aka ɗora maka, kai ƙoƙari ka kiyaye wannan amanar, ka ba da ta ga ainihin wanda ya cancance ta. Haka ne idan kuka yi hukunci tsakanin mutane, ku yi hukunci da adalci, ku yi hukuncin da abin da ya dace da littafin Allah da sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wannan abin da yake muku wa'azi da shi, madalla da madalla da shi. Kenan wannan abin da Allah ya umarce ku da shi, maslahar ku ce, a cikin ta ne, a cikin shi ne rayuwar ku take. Haka ne Allah maɗaukaki a cikin wata aya yake cewa, inna aradna al-amanata ala samawati wal ard wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Allah ya ce mun bujuro da amana, mun bujuro da amana ga sammai da ƙasa da kuma duwar watsu. Fa abaina an yahmilnaha, sai wa'annan sammai da ƙasai da duwar watsu sai suka ƙi amsar wannan amana. Amman ƙi ba na naƙi ba, ƙi na ba da hamzari, na tsoron ainihin abin da wannan nauyi ya kumsa. Allah ya ce wa ashfaqna minha, suka ji tsoron wannan nauyin, don haka ba su karɓi wannan nauyin ba. Wa hamalaha al-insan, sai ɗan adam ya ɗau wannan nauyi na tabbatar da ainihin adalci da bauta ta Allah a doron ƙasa. Innahu kana zaluman jahula. Allah ya ce lalle ɗan adam mai yawan zalunci ne, mai zaluncin kanshi ne, sa'annan kuma mai yawan jahilci ne. Don haka mumini na gaskiyan uwa musulmi ya san kuma cewa ha'inci a cikin aiki wanda aka dangana mishi ha'intar Allah da manzan shi ne, kamar yadda Allah Maɗaukaki yake cewa, ya ayyuhal ladina amanu la takhunu Allah war rasul wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Ya ku wa'anda kuka yi imani, kakku ha'inci Allah, kakku ha'inci manzo, kakku ha'inci kuma amanonin da aka damƙa muku, alhali kuma kun sani. Don haka riƙe amana abu ce wadda take mai muhimmancin gaske a rayuwar musulmi. Musulmi a koda yaushe yana ƙoƙarin ya nisanci ababai waɗanda suke na ƙasƙanci, yana ƙoƙari koda yaushe ya guji ababai waɗanda suke akwai na ƙasa tare da su. Don haka yana jin tsoron Allah Maɗaukaki a cikin ayyukan shi gabaki ɗaya. Yana ƙoƙarin ya masalta abin da ya zo a cikin hadar Allah Maɗaukaki, inna khaira man ista'jarta al-qawiyyul amin. Lalle hiyayyen wanda ka damƙawa wani aiki, ma'ana ka ɗauke shi wani aiki, yayye daga cikinsu shine wanda ya sifanta da ƙarfi, ya sifanta kuma da amana, ya kasance amintacce. Ƙarhi nan, ƙarhi na gabbai, yana iya yin aikin da aka ɗora mushi. Sa'an nan kuma ƙarhi na tunani na hankali, wanda zai iya ba da aikin wannan da aka ɗora mishi ba tare da tangarɗa ba. Sa'an nan kuma ya kasance amintacce ne, ba zai ci amana ba, ba zai ha'inci mutane a cikin ainihin wannan aiki nashi ba, ba zai ha'inci mutane ba, ba zai yaudar mutane ta hanyar amsar rashawa da abin da ya kama da haka ba. Zai kasance mai gaskiya a cikin aikin shi, zai kasance mai ba da ainihin nauyin da aka ɗora mishi. Don haka, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Innal khazin al-amin alladhi yu'ti ma umira bihi kamilan muwaffara tayyibatan nafsuhu hatta yadfa'aha ila alladhi umira bihi ahadul mutasaddiqain." Yace dukkan wanda yake kula da wata dukiya, kamar wata magazin wadda aka sa ya riƙe ya tsare ta, misali wanda aka sa ya tsare baitul mali na musulmi, trésor ko abin da ya kama da hakan, idan ya kasance amintacce, baya zalunta, baya ha'inci, baya zambatar mutane, manzo sallallahu alaihi wasallam yana ba da abin da aka umurce shi da ya isar da shi zuwa ga wani, yana ba da shi a cike kamar yadda aka umurce shi, sa'an nan kuma da daɗin rai, ba da ainihin ƙi ba. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ma da shi da wanda ya ba da sadaka wannan abun duka daidai suke. Kenan kaga wannan falala ce wadda take mai yawa. Dukiya ba taka bace ba, an ɗauke ka ne don ka kula da ita, ka kiyaye ta. Amma da ka kasance kana da amana, sai Allah Maɗaukaki ya sakauta maka kamar kana da ladan kamar wanda shine asalin mai dukiyar. Kenan wannan abu ne wanda ke yana da muhimmanci. Don haka musulunci ya wajabtawa musulmi ya kasance mai gaskiya, ya kasance mai amana. Sa'annan kuma kahin ya karɓi wata mas'uliya, kahin ya karɓi wani nauyi, ya tabbatar da cewa yana da ƙwarewa ta karɓar wannan aikin, ta karɓar wannan nauyin. Musulunci kuma yana tsoratarwa daga kishiyar wayannan ababen da muka ambata, ma'ana gaskiya da amana da amsa aiki a bisa ƙwarewa. Don haka idan kishiyar ko kishiyoyin wayannan ababen, idan mutum ya yarda ya afka cikinsu, to ya san da cewa ya afka cikin manya-manyan zunubai wanda ake kira da kaba'ira. Musulmi ya kamata ya san da cewa aikin da aka lamunce mishi, aikin da aka ɗora shi a kai, ya san da cewa alkawali ne tsakanin shi da al'umma. Kamar mutum ya sai da lokacin shi ne, sa'an nan wai lokacin ba ya je ya zamna kawai ba, a'a, a lokacin nan da ya sai da lokaci ne wanda zai je ya yi aiki. Kenan misali, idan aka ɗau ma'aikaci, an ɗauke shi daga ƙarhe 8 zuwa ƙarhe 12, wannan abu ne wanda Allah sai ya tambaye shi game da lokacin. Sa'an nan da ya je daga 8 zuwa 12, shin zuwa ya yi zaman shi yana ta hira, yana shan shayi ga ma'aikata wanda suke son a musu aiki nan, ko kuma a'a? Abin da ke wajibi a kan shi, in ya je ya zamna kan aikin shi, ya ba da aikin shi kamar yanda aka yi kwantara da shi. Idan ya ce ya yi ha'inci mutane wajen lokaci ko kuma wajen aiki, wannan abu ne wanda Allah Maɗaukaki zai tambaye shi a kai. Sa'an nan kuma musulmi ya kamata ya guji ainihin ɗaukar wazifa ko kuma aiki wannan wanda aka damƙa mishi, ya ɗauke shi sababi ko kuma dalili na arzatar da kanshi, na neman dukiya ta wannan hanyar. Don saboda wannan amana ce ta al'umma da aka sanya shi gurin saboda gudanar da maslaha ta gabaki ɗaya ne. Ba a kawo shi wannan guri ba saboda maslaha shi ta karan kanshi. Don haka idan ya ɗau wannan aiki nashi mataki ne ko kuma sababi ne na ya arzutar da kanshi, to ya san da cewa yana kan haɗarin gaske. Saboda Allah Maɗaukaki yana cewa: "Ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil." Ya ku wa'inda kuka yi imani. Kenan kira ne zuwa ga wa'inda suka yi imani. Idan mutum yana cikin wa'inda suka yi imani, ya kamata ya saurara da kyau, kuma ba saurare kawai ba, ya amfana da abin da ake gaya mishi, ya aikata abin da ake gaya mishi, abin da aka tsoratar da shi daga gare shi ya nisance shi. Allah ya ce: "Ya ku wanda kuka yi imani, kar ku ci dukiyoyinku tsakaninku ta hanyar ƙarya, ta hanya wadda take ba ta gaskiya ba." Kenan idan aka ɗora mutum akan wani matsayi, ya ɗau wannan matsayin hanya ce ta ya tara dukiya, ya arzitar da kanshi da waɗanda suke makusantar shi, ya san da cewa wannan yana kan haɗari wanda yake babba. Ranar tashin kiyama Allah Maɗaukaki zai tambaye shi akan wannan amana wadda aka damƙa mishi. Sa'an nan za a ba kowa haƙƙin da Yake da akan shi ainihin wannan mutumin. Kasancewar rashuwa ko kuma cin hanci abu ne wanda yake mai haɗarin gaske. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya kai inda ya la'anci wanda yake badawa, wanda yake bada cin hanci ko kuma yake amsa. Dukansu manzo sallallahu alaihi wasallam ya la'ance su. Manzo sallallahu alaihi wasallam, tare da cewa shine manzon rahama, kadiba ɗaya daga cikin al'ummar shi ko kuma mutum daga cikin al'ummar shi wanda ya afka cikin wannan, manzo sallallahu alaihi wasallam ya tsine mishi. Kenan wannan yana gwada cewa wannan laifin ba ƙaramin laifi ne ba, tsinuwar manzo sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma musulmi ya kamata ya mai da hankalin shi ga ainihin wannan haɗarin wannan laifi, saboda tsinuwar manzo sallallahu alaihi wasallam bai yiwuwa ta faɗi ƙasa. Sawa'un ya kasance ma'anar hadisin labari ne manzo sallallahu alaihi wasallam yake badawa na cewa Allah ya tsinewa wanda yake bada rashawa ko kuma wanda yake amsa, ko kuma addu'a ce, duka abu ɗaya, ma'anarsu ɗaya ne. Saboda ko da addu'a ce, addu'a manzo sallallahu alaihi wasallam mun san da cewa batta faɗuwa ƙasa, Allah Maɗaukaki ya riga ya karɓa. Kenan shi da labari duka ɗaya ne. Don haka wannan yana gwada mana haɗarin ainihin rashawa da cin hanci. Kenan rashawa da cin hanci ciwo ne wanda yake babba, bala'i ne wanda yake mai haɗarin gaske. Don haka duk inda rashawa ta yaɗu, sharri da yawa zai sabka. Haka ne Allah Maɗaukaki zai jarrabi mutanen da bala'i wanda yake mai yawa. Dukkan wanda ya kasance a cikin mu'amalar shi yana faɗa cikin cin hanci da rashawa, Allah Maɗaukaki yana zare albarka daga ainihin gangar jikin shi. Haka ne yana zare albarka daga lokacin shi da iyalan shi da rayuwar shi gabaki ɗaya. Sannan zai ɓata kan shi da wani dauɗa wanda zai iya zama sababi wanda ko da ya roƙi Allah, Allah baya karɓa addu'ar shi. Saboda mun san da cewa tsabtace abin da mutum zai ci, dukiyar da za ka samu, ka san hanyar da za ka bi ka same ta, ta kasance hanya ta halal, wannan yana daga cikin abin da zai sanya Allah Maɗaukaki ya karɓi addu'arka. Kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ma Sa'ad ibn Abi Waqqas wasiya cewa ka tsabtace abin da za ka ci, sai Allah Maɗaukaki ya karɓi addu'arka. To idan ya kasance mutum yana mu'amala da rashuwa, wannan zai iya zama sababin da zai sa Allah Maɗaukaki ba zai karɓi addu'o'in shi ba, kuma mutuncin shi da muru'ar shi za ta zube, halayen shi za su lalace, za su kasance ba halaye na musulmi ba. Zai kasance mutum ne wanda baya da kunya, mutum ne wanda baya da kima. Don haka bai da tausayi. Dukkan wasu ɗabi'u da halayya na musulmi na gari za ka ga Allah Maɗaukaki ya zare mishi. Wannan kuma babbar ukuba ce. Duk idan ka ga aikin alkhairi, idan mutum ya ga baya son aikin alkhairi, ya san da cewa wannan ita ce ukuba ta farko. Saboda aiki na gari shine zai kai ka zuwa ga ainihin sa'ada ta ƙarshe, daɗin kai wanda yake na ƙarshe. Idan ka ga baka bi hanyar ba, to ka san da cewa akwai matsala. Don haka musulmi ya kamata ya ji tsoron Allah wajen neman arziki, wajen neman abin da zai rayu da shi. Kan mu zata cewa yawan dukiya shine abin nihi. A'a, so da yawa zaka ga ga dukiya nan da yawa, Allah Maɗaukaki ya zare albarkai. Zaka ga mutum yana da dukiya mai yawa, amma ya kasa hutu, kullum yana cikin fama. Hutun da talaka zai iya yi hankalin shi ya kwanta ya samu nutsuwa, shi baya da wannan nutsuwar. Kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, wanda ya kasance duniya ita ce abin da ta dame shi, Allah Ubangiji zai tarwatsa al'amuran shi. Kaga wasu al'amuran suna nan, wasu suna can, wasu suna ta yanda dai a lokaci guda bai iya yin su. Zaka ga daga ya'i da wannan ya shiga wannan, sa'an nan ya kasance baya da nutsuwa, kuma a rubuta mishi talaucin shi a goshin shi. Da gani yake daga yayi kaza nan, daga na bada sadaka ko kuma na yi zakka, talauci zan yi.
In na yi kaza, abu kaza za a yi. Wannan kuma duka duka alama ce ta taɓewa, alama ce ta taɓewa. Dukiya albarkar ta ake so. Dukiya aslan wadda ka gabatar wa kanka ita ce taka, wadda za ka mutu ka bari wannan ta magada ce. Kenan ba yawan dukiya ba shine a manuwa ba. Manuwa ya kasance idan Allah ya kaddara ka samu dukiya, ka same ta ta hanya mai kyau. Manuwar da aka halicce ka saboda ita, ita ce ibada. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ni'mal malu salih fi yadi rajul salih." Idan Allah ya kaddara ka samu dukiya kuma ka kasance mutum nagari, wannan madalla da wannan dukiyar. Amma idan ya kasance ta hanyoyi ne waɗanda ba nagari ba, ka san da cewa kana kan haɗari wanda yake mai abun mai girman gaske. Ya kamata musulmi duk inda yake ya ji tsoron Allah game da ainihin al'umman manzo sallallahu alaihi wasallam, ya gabatar da maslaha ta al'umman manzo sallallahu alaihi wasallam, ya kasance yana tsabtace abincin shi, saboda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan nama wanda ya bubbugo daga haram, wannan wuta ce ta dacewa da shi. Kenan dukkan naman da abin da zaka ci, naman ka ya toho da ta wannan abun wanda ba na halal ba ne ba, makomashi wuta. Kenan zai zama sababin da zai kai mutum a wuta. Haka ne manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man ista'malnahu ala amalin farazaqnahu rizqan fama akhadha ba'da dhalika fa huwa ghulul." Yace dukkan wanda muka dora shi akan wani aiki na al'umma, muka bashi abin da ya dace da shi, ma'ana albashin da ya kamata ya ɗauka, bayan haka dukkan wani abu wanda zai ɗauka bayan wannan albashin, ya san da cewa gulul ne. Gulul ma'ana ba ta hanya ya ɗauke shi ba, kuma ranar tashin kiyama zai zo da shi. Wa man yaglul ya'ti bima ghalla yawmal qiyama. Dukkan wanda ya ɗau wata dukiya wadda ba ta hanya ba, ranar tashin kiyama zai zo da wannan dukiyar. Haka ne musulmi ya kamata ya sa a kunnen shi addu'an manzo sallallahu alaihi wasallam. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Allahumma man waliya min amri ummati shay'an fashaqqa alaihim fashquq alaihi." Ya ce Allah, dukkan wanda ya jibinci al'amarin wani al'amari daga al'amarin al'ummata, ko mun kankanta shi, fashaqqa alaihim, ya kumtata musu, ya ki biya musu bukatunsu, dole sai an bashi wani abu, sai an bashi rashuwa, shi ya sanya ya kumtata ma wasu, wanda shi ma wanda ya kawo a cikin kumci yake, saboda ba a san shi yake ba da wannan abun ba. Kenan ya kumtata mushi. Manzo sallallahu alaihi wasallam yayi wa wannan mutumin, yayi addu'a akan wannan mutumin, ya ce: "Fashquq alaihi", Allah shi ma ka kumtata mishi. Kenan ba yanda za a iya bar duniyar nan bai ga kumci ba, bal zai rayu ne rayuwar shi gaba ɗaya cikin kumci. Ba wai me yake suna yawan dukiya ba shi yake raba mutum da kumci ba. Allah sai ya sallata mishi wani bala'i ta can wani waje, ko ciwo, ko kuma Allah ya jarrabe shi da ɗiya waɗanda suke sun yi ƙarhin shi, ko da wasu musibu wanda Allah shi ya san da miye zai jarrabe bayan shi. Ya ce: "Wa man waliya min amri ummati shay'an farafiqa biha farfuq bihi." Ce dukkan wanda ya jibinci wani abu daga cikin al'amarin al'ummata, ko mun kankanta shi, ya tausaya musu, to Allah Ubangiji ka tausaya mushi. Kenan wanda yake son rayuwar shi ta kasance a cikin wannan, me yake suna, a cikin rangwame, ya kasance baya cikin tsanani, to shi ma ya rangwamtawa ainihin al'umma. Idan ya samu aiki, kai ɗau wannan aikin hanya ce ta kumtatawa al'umma manzo sallallahu alaihi wasallam. Don haka ‘yan uwa musulmi, rashuwa wadda muke magana a kai, abin da ake nihi da ita, ita ce abin da za ka ba da, abin da mutum zai ba wani ma'aikaci, ma'aikaci na gwamnati ne ko kuma na wani kamfani wanda aka wakiltar da shi akan wani abu, ya ba shi wani abu saboda ya ainihin ya amshi haƙƙin wani, ko kuma ya amshi haƙƙin wani, ko kuma a zalunci wani. Mun gane ko? Idan ya kasance ya ba da wannan abun saboda a bashi wani haƙƙi wanda ba nashi ba, ko kuma a hana wani haƙƙin shi wannan, ko kuma a zalunci wani. Don wani lokacin ba dole sai ya kasance wani ya ɗauka ba ko wani abun, yana iya ya ba da cin hanci don kowa ya rasa.
Shi ya sanya dukkan wannan yana shiga cikin abin da ake kira cin hanci. Don haka akwai bambanci tsakanin cin hanci da hadiya. Hadiya, kyauta. Saboda kyauta abu ne wanda kake ba da shi saboda na farko ka mallake shi, na biyu ka ba da shi a san ranka, kana ba da shi ne kuma ba saboda wani aiki wanda za a maka ba, kana ba da shi ne abun ga kyauta ko kuma saboda a baka kai ma a karramar da kai da abun wannan, saboda kana iya ba da kyauta kuma a baka hadiya. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man sana'a ilaikum ma'rufan fakafi'uhu", wanda ya aikata muku alkhairi ku kuma ku sakauta mishi. Kenan tana yiwa ya ba da kyauta saboda shi ma a bashi kyauta, amma ba tare da sharɗantawa ba. Don haka ba da kyauta abu ne wanda yake mustahabbi ne, ana san shi. Abu ne kuma wanda yana haɗa kanun mutane, yana sanya soyayya tsakanin mutane, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Tahadau tahabu." Ya ce ku yi wa junanku kyauta, wannan zai zama dalilin da zai sa ku so junanku. Saɓanin rashuwa, rashuwa mutum yana ba da ta ne ba da son kanshi ba. Sa'annan rashuwa batta sa kan mutane su haɗu, sai dai ta tarwatsa tsakanin mutane, ta sanya ƙiyayya tsakanin mutane, saboda an ɗau haƙƙin wani an ba wani wanda bai cancanta ba, ko kuma kana ga haƙƙinka an amshe shi. Don haka akwai bambanci tsakanin hadiya da rashuwa. Shi kaga hadiya mutum yana ba da ta ne a bayyane. Kyauta ce wanda yake ba da a bayyane, ba ruwan shi, kowa ma ya sani. Amma wanda yake ba da cin hanci baya son kowa ya sani, a ɓoye yake, shi ma mai amsa a ɓoye yake amsa. Wani gama in za ka ba shi cikin jama'a ma sai ya ce ba a'a, sai ya kiya, sai tsakanin ka da shi. Kenan kaga akwai bambanci tsakanin, me yake da suna, rashuwa da cin hanci. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Albirru husnul khuluq." Abin da yake kyakkyawa shine kyakkyawan hali. Dukkan abin da ke kyakkyawan hali ne shine albir. Abin da Allah maɗaukaki yake so. Wal ithm, sabo shine abin da bai kwanta maka a zuciya ba, kai da kanka kana tsoron mutane su gano da wannan abun, baka son abin ya bayyana. Kenan kaga rashawa tana ciki, saboda wanda yake ba da rashawa da wanda yake ba da da wanda ake ba duka basa son abin ya bayyana. Ibn al-Qayyim rahmatullahi alaih yana cewa: "Wal farqu bayna al-hadiyya war rashwa wa in ishtabaha fi sura al-qasd." Bambancin da ke da kwai tsakanin rashawa da hadiya, kyauta, ya ce a cikin sura ne. A cikin sura shine manuwa, manuwar da yasa aka yi ta. Kyauta ana yin ta saboda manuwa ta ainihin wannan, me yake suna, samar da soyayya tsakanin mutane, saɓanin rashuwa. Ya ce: "Fa innar rashi qasduhu bir rishwa at-tawassul ila ibtal haqq." Ya ce shi mai rashuwa manuwar shi a cikin ba da wannan abin da yake badawa ita ce bata wani haƙƙi na wani. Fa hadha rashi mal'un ala lisani Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce mai ba da rashuwa wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya la'ance shi, fa in rasha li daf'i dhulmi an nafsihi ikhtassa al-murtashi wahdahu bil la'na. Idan ya kasance ya ba da wannan rashuwan ne saboda ya kare kanshi daga wani zalunci ko kuma ya ɗau haƙƙin shi, ce wannan shi baya cikin la'anta, shi wanda ya amsa shi kadai yake da la'anta take hawa. Ya ce wa ammal muhdi fa qasduhu istijlabul mawaddati wal ma'rifati wal ihsan. Amma shi wanda yake ba da hadiya, yake ba da kyauta, yana ba da ne saboda samar da ainihin soyayya tsakanin mutane da sanayya da kyautatawa. Ya ce fa in qasada al mukafa'a fa huwa mu'awid. Idan ya nihi da ba da kyautar shi, ya nihi a bashi shi ma kamar yadda ya ba da, mai neman musanya ne, ma'ana a musanya mishi wannan alkhairin da ya ba da da wani alkhairi. Wa in qasada ar-ribh fa huwa mustakthir. Idan kuma ya nuhaci ainihin a ƙara mishi akan abin da ya ba da, wannan mai neman Mai neman riba ne, mai neman a ƙara mishi ne. Kenan dukkan wata mu'amala, wani abu, wata dukiya ko kuma wani abu wanda mutum zai ba wani ma'aikaci saboda ya gaggauta ayyukan shi, saboda ya gaggauta ayyukan shi. Ma'ana misali yanzu ka kai dosiyanka, mutane duka suna ajiye dosiyansu, ka kai dosiyanka, kai naka a gaggauta shi, sai ka ba da wani abu, wannan duka yana cikin rashuwa. Haka ne in ka kai dosiyanka a ɗora naka akan na wani, wannan shi ma duka yana cikin rashuwa, yana cikin rashuwa. Ko kuma ka ba ma'aikaci wani abu wanda akan wani aiki wanda wannan aikin wajibi ne ya yi shi, wannan duka abu ne wanda yana shiga cikin rashuwa. Sannan akwai abu na uku bayan rashuwa da hadiya, akwai abin da ake kira da hadayal ummal. Wani nau'i ne na wannan kyauta, amma kyauta ce wadda ake ba da ta saboda ainihin matsayin da ke ga ainihin wannan mutumin. Misali, cadeau empoisonné. Ma'aikaci ne na gwamnati, sai ka riƙa mishi kyauta saboda kai ma in mu'amalar ka ta zo ya gyara maka. Saboda kamar yadda Laraba suke cewa, wanda ya mika hannun shi bai iya miƙe ƙafafuwan shi. Kenan in dai yana baka kana amsa, to goben ka ga mu'amalar shi dole kai ma ka barta ta wuce. Shi ya sanya abu na uku shine hadayal ummal, wanda kake ba mutum. Kaga na farko wajen hadiya ko kyauta, ka ba mutumin ne saboda samar da mawadda, soyayya da kuma haɗin kai da kyautatawa tsakaninku, ba dan saboda wani matsayin shi ba. Amma shi nan an ba shi ne saboda ainihin wannan matsayin da yake da. Kenan duk ka sanya a kanka, duk lokacin da zaka ba wani ma'aikaci wani abu saboda ainihin wannan matsayin nashi, to wannan yana daga cikin hadayal ummal. Hadayal ummal kuma manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce gulul. Dukkan wanda ya ba wani ma'aikaci wani wata kyauta, wannan yana cikin gulul, yana cikin abin da gobe kiyama zai zo da shi a kan shi. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya tura wani mutum, ya ɗau wani mutum, ko kuma ya tura shi, Ibn Lutubiya, ya tura shi ya je ya tattaro zakka. Kenan ma'aikaci ne na tattaro zakka, kamar mu ce ma'aikaci na trésor ko na impôt, ma'aikaci ne na gwamnati. Bayan ya je ya tattaro, da ya zo sai ya ce wa manzo sallallahu alaihi wasallam, ya ce wannan, saboda shi bai san hukuncin ba, kaga inda da niyyar ha'inci yayi da ɓoyewa zai yi, amma shi bai san hukuncin ba, ya ce a wannan, ya ce wannan shine naku, wannan kuma ni aka ba, hadiya ce aka bani. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya yi khutuba, ya gode wa Allah, ya yabi Allah. Bayan ya ce, bayan haka ya ce dukkan wanda muka ba shi aiki, ma'ana muka ɗora shi akan wani aiki na daga ayyukan da Allah maɗaukaki, ya ce wanda Allah Maɗaukaki ya jibantar da ni a kansu, ya je ya yi aiki, bayan ya yi aikin wannan ya zo da wani abu, ya ce wannan nau ne, wannan naku ne. Manzo sallallahu alaihi wasallam Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce don me yasa bai zamna a gidan ma'aihin shi ba, ko kuma gidan ma'aihiyar shi, ya ga in za a kawo mishi wannan hadiyar? Kamar yanzu misali, kafin ya zama DG, shin wayannan mutanen wayanda suke kai mishi hadiya sun neme shi sun ba shi hadiyar? A'a, sai da ya samu wannan matsayin, dalilin wannan matsayin suna tsammanin zai amfane su, shi ya sanya suka ba shi wannan hadiyar. Kenan wannan hadayar ummal ce. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi la ya'khudhu ahadun minkum shay'an bighairi haqqihi illa laqiya Allah yahmiluhu yawm al-qiyamah. Alhamdulillah. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce babu ɗaya Ɗaya daga cikin ku wanda zai ɗau wani haƙƙi ba ce ranar tashin kiyama ya zo ya haɗu da Allah, ya zo ya haɗu da Allah, wannan abin da ya ɗauka yana kan shi. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce in ya ganni kan ma ya yi zaton ko zan abin zan gwada mishi abin sani, ya ce ba ruwana da shi, zai zo da wannan in raƙumi ne ya sata ko kuma ya ɗauka don sata ce. In raƙumi ne, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce zai zo da shi a kan shi, raƙumin yana kuka. Haka ne in saniya ce za ta zo tana kuka a kan shi, in akuya ce haka ne. Sa'an nan manzo sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga ya tsashi sama ya ce Allahumma hal ballag, Allah Ubangiji na isar. Ma'ana yana neman Allah Maɗaukaki ya shaida mushi cewa ya isar da sako. Gobe ka mutum babu wanda zai ce bayani bai iso mishi ba, manzo sallallahu alaihi wasallam bai isar ba. Haka ne manzo kama hadisin da hadisi ya gabata, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce man ista'malnahu ala amalin farazaqnahu rizqan fama akhadha ba'da dhalik fa huwa ghulul. Dukkan wanda aka dora shi akan wani aiki, akan wannan aikin aka ba shi albashi, abin da ya ɗauka bayan wannan albashin ya san da cewa gulul ne, zai zo da shi kamar yanda wancan mai saniya zai zo da saniyar shi a kai, kamar yanda mai raƙumi zai zo da raƙumin shi a kai yana kuka. Don haka abu ne wanda yake mai haɗarin gaske. Rashawa kamar yanda ya gabata muka ce ita ce dukkan abin da mutum yake badawa, don ba dole ba ya kasance kuɗi ne ba, ba dole sai kuɗi ba. Tana yiwa ka bada, mutum ya bada wani abu ya shiga abin duka rashawa ake ce mashi, wani abun amfani dai da zai bada wanda zai bata wani haƙƙi ko kuma zai zo da zai samar da wani abu wanda bai cancance shi ba, ko kuma ya zalunci wani. Don haka lokaci ya lokacin ai sam a to bari kenan mu tsallake wasu. Game da ainihin hukuncin rashawa ko kuma rishuwa, ana cewa rishuwa ko rushuwa duka yana wucewa. Kamar yadda muka sani, abu ne wanda yake haram. Wannan kusan kowa ya san, kowane musulmi ya san da cewa abu ne wanda yake haram. Shi ya sanya ma mutane suke ɓoyewa wajen yin shi, basa bayyana shi. Qur'ani ya gwada ainihin haramcin shi, haka ne hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam sun gwada haramcin shi da kuma ijma'in malamai. Allah madaukake yana cewa la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil wa tudlu biha ila al hukam li ta'kulu fariqan min amwalin nasi bil ithm wa antum ta'lamun. Kakku ci dukiyoyinku tsakaninku a bisa ƙarya. Amsa wannan cin dukiya ta hanyar rashawa kuma mun san da cewa hanya ce wadda take ta ƙarya. Haka ne manzo sallallahu alaihi wasallam ya la'anci wanda ke ba da rashawa, haka ne wanda yake amsa. Kenan abu ne wanda yake manzo sallallahu alaihi wasallam ya haramtar da shi. Sannan yana gwada cewa wannan babban zunubi ne saboda akwai la'anta a kan shi. Haka ne ya zo a cikin wani hadisi, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce arrashi wal murtashi fin nar, wanda yake ba da cin hanci da wanda yake amsa dukansu suna cikin wuta. Malamai kuma sun yi ijma'i a bisa haramcin ainihin rashuwa. Kenan abu ne wanda yake muharram, abu ne wanda yake haramun, kuma yana daga cikin manya-manyan zunubai. Sai game da sabubban da suke sanya rashuwa ta yadu. Na farko akwai karamcin tsoron Allah da rauni na imani na ainihin shi wanda yake ba da rashuwar da wanda ake ba, saboda mun ga la'anta ke akan shi. Kenan idan mutumin nan ya yi imani da Allah, imani wanda yake cikakke, ba zai afka cikin wannan laihin ba. Abu na biyu, jahilci. Jahilci da ainihin yaduwar fahimta wadda take gurguntatta game da ainihin rashawa da abin da ya shahe ta, saboda wasu ba su sani ba, suna samun wasu daga cikin Malamai wanda za su lulluɓe musu, su gyara musu, su ga cewa wannan tare da cewa abin nan rashuwa ne, su gwada musu cewa wannan baya shiga cikin rashuwa. Haka ne yana daga abubuwan da ke sanya rashuwa ta yaɗu, zari da kwaɗai da san kai da hihita kai da hihita maslaha ta kai a bisa maslaha ta al'umma. Yana daga cikin ababen da ke sanya rashawa tana yaɗuwa, ganin cewa abu ne wanda ya yaɗu. Sai ka ga mutum sai ya ce ma a yanzu kowa ma da ita yake mu'amala. Kenan kasancewa kowa yana mu'amala da rashawa, wannan yana sa rashawa ta zama maka halal. Kai kakka diba yawan wanda suka halaka, ka diba ya za ka yi ka tsira. Don ranar lahira kasancewa mafi yawan mutane sun halaka, wannan baya sauƙaƙe maka azabarka. Amma kai ya za ka yi wannan idan ka kasance mai hikima shine kaka za ka yi ka tsira tare da cewa wannan abu ne wanda yake ya yaɗu tsakanin mutane. Sai game da haɗurra na ainihin rashuwa da kuma rashuwa a bisa ɗaiɗaikun mutane da kuma al'umma gabaki ɗaya. Na farko abu ne rashuwa da cin hanci abu ne wanda yana raunana imani, saboda mun san imani abu ne wanda duk lokacin da kake ayyuka na gari yana karuwa, lokacin da kake ayyuka waɗanda suke mummuna yana ragewa. Sannan abu ne wanda yana jawo hushin Allah Maɗaukaki a nan duniya da kuma gobe kiyama. Duk inda rashawa ta yawa zaka ga bala'i yana sabka, zaka ga fitintunu da musibu suna sabka a wannan guri. Don haka tana zama sababi na sabkar bala'i da ukuba. Kuma abu ce wadda tana hudda ainihin albarka ta arziki. Dukiyoyin da ke da kwai, zaka ga dukiya mai yawa tana yawo tsakanin mutane, amma ba ta da albarka, saboda ba yawa na zahiri ba shine manuwa ba, albarka ita ce abin nihi. Yana daga cikin haɗurranta, tana zama kamar yadda ya gabata, tana zama sababi na shi wanda yake mu'amala da riba da rashuwa, riba ma tana shiga, ya kasance wannan ya zama dalilin da zai sanya Allah baya karɓar addu'ar shi. Idan kuma Allah baya karɓar addu'ar bawa, kenan bawa ya halaka. Haka ne yana daga cikin haɗurran rashuwa, cin hanci yana sanya mujtama ko kuma al'umma, yana kawo lalacewa al'umma, lalacewa ɗabi'u na al'umma. Saboda shi mai rashuwa abin da ke gaban shi ya dai zai samu wannan haƙƙin wanda ba nashi ba, ta hanya kuma wadda ba ta dace ba, ba ruwan shi da sauran jama'a, shi ta kan shi kawai yake, abin da yake diba kawai abin da zai amfane shi, shi ba ruwan shi. Alhali kuwa al'umma musulmi al'umma ce wadda take tana da rahama tsakaninta, al'umma ce wanda suna tausayawa junansu, suna kamawa juna. Don haka yana daga cikin haɗurran wannan rashuwa a kan al'umma ko kuma game da al'umma, cewa yana raunana ruhi na soyayya tsakanin mutane da kuma taimakawa juna tsakanin musulmi. Yana sanya kuma dangana ainihin ayyuka ko kuma al'amurra zuwa ga waɗanda suke ba ahalinsu ba, zuwa ga waɗanda ba su cancanta ba. Wannan kuma yana kawo zalunci cikin al'umma. Wannan kuma zai sanya mutane tsakanin su abin ga zukatansu su buga su wannan su ki juna, saboda kana ganin ɗan uwanka an ɗau haƙƙinka an bashi, shi kuma alhali kai ne ka cancanci wannan haƙƙin. Kenan kaga wannan duka yana daga cikin haɗurranta game da ainihin al'umma. Haka ne yana zare ma'ana ta izza da karama da amana a game da ainihin wannan a cikin ran musulmi. Sa'an hanya ce wadda take ta ha'intar amana wadda aka ɗorawa shi wannan ma'aikaci ko kuma wannan wanda aka ba wannan mas'uliyar. Kuma tana raunana ainihin muraƙaba, mutum ya sanya cewa Allah yana ganin shi, kuma Allah zai mai sakamako a bisa ayyukan da yake aikatawa, kuma zai rasa alkhairi wanda yake mai yawa.
A tare da rashawa akwai sharri wanda yake mai yawa. Wanda yake mu'amala da rashawa zai rasa alkhairi da yawa. Misali, manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Ahabbun nasi ila Allah ta'ala anfa'uhum linnas." Mafi soyuwa daga cikin mutane wajen Allah shine wanda yake amfanin mutane. Kenan kaga wanda yake mu'amala da rashawa, shi ba amfanin mutane yake ba, cutar da mutane yake. Don haka ya rasa wani abu wanda yake mai tsada, wanda ke shine Allah ya so shi. Haka ne manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Wa ahabbul a'mali ila Allah ta'ala sururun tudkhiluhu ala muslim." Mafi soyuwa ayyuka wajen Allah maɗaukaki shine horin ciki wanda zaka sa shi a cikin ran musulmi. Aw takshifu anhu kurba, ko kuma ka ya ce mishi wani kumci, aw taqdi anhu daina, ko ka biya mishi wani bashi. Kaga wannan duka ma'anoni ne wanda bakka samun su tare da mai rashuwa. Ya rasa wayannan ababen gabaki ɗaya. Don haka da ƙarshe manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Wala an amshiya ma'a akhin fi hajatin ahabbu ilayya min an a'takifa fi hadha almasjid, yani masjid almadina, shahran." Yace in tahi tare da dan uwana har in biya mishi, in biya buƙatar shi, ma'ana in taimaka mishi har ya biya buƙatar shi, wannan shine ya mini in yi itikafi a cikin wannan masallacin wata guda. To nan kaga nan manzo sallallahu alaihi wasallam da ya ce ya kama mishi, ba ya kama mishi a bisa wannan, a bisa ƙarya ba, a bisa danne haƙƙin wani ba. Saboda Allah ma ya ce: "Wa man yashfa shafa'atan hasanatan yakul lahu nasibun minha." Kenan shafa'a, inda za ka yi shafa'a shine idan bai rataya da haƙƙin wani ba. Misali, mutane sun ajiye dosiye, ana son a yi jarraba a ɗau ma'aikata. Bai kamata ba kai ka je kai shishigi a ɗau a ɗora wani akan wani, saboda nan masu haƙƙuna ne suka tattaru. Amma idan ya kasance misali ana buɗe shaguna, shago dan an buɗe shagon wannan bai hana a ƙi ba wannan izinin buɗe shago. Kasan wani sai ka je kai shafa'a dan shi ma wannan ya samu. Wannan bai taɓa haƙƙin wani ba. Amma idan zai taɓa haƙƙin wani, to ka bari wannan cancanta su ya hudda su. Ibn Abbas radiyallahu anhu yana cewa: "Sahibul ma'ruf la yaqa." Yace dukkan wanda yake ma'abucin kyautatawa baya faɗuwa ƙasa. Yace ko da ya faɗi, zai samu abin da zai dogara. Kenan mutum ya kasance ko da yaushe mai aikata alkhairi. Wannan alkhairin nashi zai ga sakamakon shi a nan duniya da gobe kiyama. Akwai yake da suna athar da yawa da haɗurra masu yawa na rashawa. Daga ciki akwai zare albarka ta dukiya. Zare albarka ta dukiya, ko da tana da yawa, za ka ga ba ta da albarka, ba ta da wani amfani. Zuwa wani lokaci sai ka ji babu ma labarinta. Hanyoyi na magance ainihin rashawa, akwai hanyoyi kala biyu. Akwai waɗanda suke na wannan kariya tun kafin su abku. Na farko, yaɗa wa'ayi, fahimta ta addini game da rashawa, yaɗa shi tsakanin mutane, mutane su san, su kasance suna da thakafa ta musulunci. Mutum ya san da cewa hukunci na musulunci, mutane su kasance sun san addininsu, suna da aƙida kyakkyawa game da mahaliccinsu, cewa arziki Allah ne yake arzita. Inna Allah huwa Razzaq dhul quwwatil matin, shine yake arzitarwa, shine yake ba da arziki ga wanda ya so. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha. Babu wata dabba a ban ƙasa face arzikinta yana wajen Allah. Allah shine yake ba wanda ya so, kuma ba za ka bar duniyar nan ba sai ka ɗau arzikinka. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Wala yahmilannakum istibta'u rizq ala an tatlubuhu bil ma'siyah." Kai jinkirin zuwan arziki ya sa ku gaggauta ku neme shi ta hanyar haram. Ku tsaya ku bi hanya, abin da Allah ya rubuta muku za ku same shi. Haka ne yaɗa wayewa ta musulunci game da ainihin rashawa da kanta, da kuma haɗurran da ke tare da ita a nan duniya da gobe kiyama. Sai wannan nau'i na biyu shine nau'i na magance shi bayan ya abu. Bayan mun san da cewa rashawa musulunci bai sanya wani hukunci takamaimai a kai ba, abu ne wanda yake komawa zuwa ga alkali.
Ma'ana ta'zir.
Ko shugaba. Yana komawa ga shugaba ko?
Zuwa shugaba. Zuwa ga shugaba wanda yake hukunci. Ma'ana shi yake sanya ka'idodi abin ga ukuba wadda ta dace da ainihin lokacin. Yana ukuba wadda ta shahi ta dukiya, ko kuma ta shahi ta tsarewa, ko kuma ukuba ta huddawa daga aiki, ko kuma ta sanarwa a huddo sunan mutum a yaɗa shi. Almuhim, wannan abu ne wanda yana komawa zuwa ga shugaba, shine yake diba ya ga abin da ya dace. Ba abu ba ne wanda musulunci ya sanya wani hukunci takamaimai a kai kamar sauran hudud. Don haka dai a taƙaice mu san da cewa rashuwa abu ce wadda take tana da haɗarin gaske, saboda dalilin rashuwan nan dukkan abin da zai biyo baya mutum ya san da cewa zai ɗau wannan nauyi, zai ɗau kaso daga cikin wannan nauyin, saboda ɓanna da yawa rashuwa take haddasawa a ban ƙasa. Kaga misali, idan ka zama sababi na misali abin da ya shahi mu ɗauka harkar lahiya, ta hanyar wannan rashuwa ka zama sababin mutuwar wasu mutane, ko kuma ka zama sababi na wasu suka wahala, ka san da cewa dukkan wannan Allah sai ya ma mutum hisabi a kai, saboda shi ne sababi. An ba shi kuɗi wanda zai sa ta a wannan ɓangaren, amma sai ya karkatar da su saboda maslaha tashi ta kan shi. Wannan Allah Maɗaukaki zai tambaye shi gobe kiyama. Dukkan abin da zai biyo bayan wannan ya san da cewa zai yi tahammuli. Haka ne ta ɓangaren ilimi. Dukkan abin da za a sanya a ɓangaren ilimi, wanda misali mutum zai kawar da shi, ya san da cewa dukkan abin da zai biyo baya yana da kamasho a cikin shi, wanda dalilin wannan zai rasa ilimi, zai rayu cikin jahilci, zai zama ɗan ta'adda, zai zama mashayi. To san da cewa dukkan wa'annan shi ma yana da kamasho a kai, saboda inda ya samu ilimi wanda yake nagartacce, dukkan wa'annan abubuwan tana yiwa ba zai faɗa a ciki ba. Lokaci yayi, nan za mu tsaya da. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah ya saka ma malam da alkhairi da wannan bayanai da ya yi muna da ya kai matuka. Hakika, malam ya yi bayani, ya tsoratar da mu dangane da masiba da bala'i da akwai cikin cin hanci. Kuma yanzu ya zama a bayyane, tun ana ɓoye cin hanci, yanzu karara ido da ido ana nuna, ba wani kumya, ba tsoron Allah. Sai ka ga yanzu wani mai moto ne, polis ya saida shi bai da takardu. Sai ka ga gaban idon mutane fa ya hidda jika 2 ya ba shi, kuma ya amshi, ba wani tsoron Allah, ba wani kumya. Abun ya yi kamari. Kamar yadda mun san yanzu in ana kilga ma ƙasashe da sun ka ci cin rashawa, sai ƙasashen Afirka su ne na farko, ko ba haka ba? Kuma wannan rashawan shi ne yake mai da kasashenmu baya. Akwai kasashenmu na Afirka wadda sun ka fi ko ƙasashe da yawa arziki, kamar irin su Najeriya da sauran ƙasashe, kamar ma irin Niger ma. Duk da arzikin da Allah ya ba mu da wanda za mu iya amfani da shi, ƙasa ta ci gaba, amma saboda wannan cin rashawa ya maida mu baya, bai gushe ba, kullum yana maida mu baya. Kuma har abada in ba mu bar wannan cin rashawan nan, to ba mu ci gaba har abada. Kuma duk rayuwarmu za ta lalace, saboda yanzu kadan-kadan har cikin komi yanzu akwai rashawa. Cikin komi akwai rashawa yanzu. Yanzu a hukumance akwai rashawa. Hatta ma fannin addini ma an shigar da rashawa. Allahul musta'an. Kaga kenan ana barna.
Hatta wajen munasabat. Almajirai.
Almajirai tsakanin su ma musabaka ma ta addini wanda ake yi musabaka akwai rashawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga kenan abun fa in ba Saida shi ko a ɗauka matakai wanda zai hana mu daga wannan rashawa, to ba mu iya ci gaba. Yanzu ka ji ana gayi karara bannan da ake yi, a ce ministère de la Défense ga bannan da an kai, ministère kaza ga bannan da an kai, amma babu mataki, ba a ɗauka mataki. Wannan shine bala'i. Yaya ne kasa za ta ci gaba cikin irin wannan halin? Yawa. Kuma gashi ma a bar zancen ci gaba na kasa, shine mutum zai lalace lahirar shi, saboda abun da bai kai bai kawo ba. Ko wannan rashawan yanzu abun ya kai ma ko wajen a ce neman milki ana yin rashawa. Neman wannan, me yake da suna?
Ɗan majalisa.
Kamar ko sarakai ma na gargajiya yanzu, abun ya zama rashawa. Ka zam dai mai kuɗi, to za ka samu mulki, ko da baka dace da shi ba. Duk wannan kowa ya sani fa, kowa yana ganewa abun da ake yi. Kafin a zaɓi mutum, sai ka ga wai shi ya samu kuɗi, wani dan ma'aikacin gwamnati ko wani mai dan kuɗi, yanzu ya ji labari an ce sarkin garinsu ya rasu, yanzu shi kuma zai ce zai sa candidature, tunda yana da kuɗi kuma zai cin hanci kuma zai samu, ko da bai dace da shi ba. Kuma ana ji, ana gani, ana so ba a son shi, wallahi sai ya samu mulki. Daga kasa har zuwa sama haka ne ake yanzu. Ana gani waɗanda suke zuwa ran élection su ba da cin hanci ido da ido, vis-à-vis, terre à terre, ana gani, kuma ba wanda yake ɗauka mataki. Subhanallah. Kenan abun da ya kamata musulmai mu tashi mu yaki wannan cin hanci. Abu ne da bai da kyau, kuma zai lalata mana lahiranmu. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Insha Allah, za mu ba malami na biyu ya yi mana ta'aliki da harshen Zabarmanci, insha Allah. Iri ɲa fo sinay, mate kaŋ cine iri ma iri alfaga Sheikh Docteur Murtada Muhammad a na muhadara toonandi iri ga Hausa ciine ga, insha Allah, iri alfaga hinkanta a ga ka ga deejiyaŋ wala iri ma ne sarkuyaŋ te alfaga wane sanney kaŋ a toonandi iri ga Zarma ciina ga. Nga mo ga salaŋ iri se maana nukkandi masiiba.